A mahangar gwamnati, tallafin da ake badawa wanda Sanata Yakubu Lado ke bada da kuma kowane ne, idan an zo an yi shi da manufa mai kyau, to wallahi muna ganin cewa wani abu ne mai kyau, wani abu ne na a zo a yaba, wanda har gayyato shi mai girma gwamna yana iya yi ya yaba mai gaban duniya, don bai da matsalar shi mai girma gwamna. Amma abin da ba mu so shine a riƙa yaɗa labarin ƙanzon kurege, abin da ba a yi ba a ce an yi, ko kuma a yi amfani da damai don a riƙa cin mutunci al'umma ko ita gwamnati.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Akwai ciyaman, ka san shi zancen gaskiya. Idan ka duba zancen da shi Honorable Gali ya saki, ai bai ma yi tasiri ba. Dalilin rashin tasirin shi shine al'ummar jihar Katsina idan su buɗe yake, suna kallo, suna kuma bibiyar abubuwan da ke faruwa. Idan ba za ka manta ba, cikin satin da ya magana, a wannan satin ne muka saki press release na approval ɗin da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda PhD CON ya bada ga ɗalibai. A cikin abin da yake ƙalubalanta, in ka duba, ya ce tun da mai girma gwamnan jihar Katsina ya hau bai taɓa taimakon ɗalibai ba cikin shekara 2 nan, wanda ya ce bai tashi taimakon ɗalibai ba sai da ya ga Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke ya taimaki ɗalibai. Ina son in yi amfani da wannan damar in gaya wa duniya cewa wannan magana ba ta da tushe, kawai dai ya ga dama ya ƙirƙira maganar shi ne. Dalili kawai shi ne, a duk lokacin da mai girma gwamna ya ba da approval, muna updating duniya, sai mun koma baya mun lissafo cewa okay, da tun hawan shi ga yawan kuɗin da ya bada sashen kaza, sashen kaza, duka baki ɗaya. Alal misali, idan ka duba approval ɗin da mai girma gwamna ya fara badawa na shekarar farko da ya hau, ba ya fara badawa ba ne daga na 2023. Don idan muka koma baya, a 2020-2021 fresh students akwai kuɗin da ya kamata a basu, da kuma 2021-2022 su ma akwai kuɗin da ya kamata a basu, wanda jimillar ɗaliban kaɗai sun kai 47,935. Mai girma gwamna ya ba da approval kuma an biya ɗalibai zunzurutun kuɗi har naira miliyan 639,924,516. Wannan figure kaɗai ta wuce figure da shi Honorable Gali yake magana. A approval na biyu da mai girma gwamna ya sake bada shi ne ɗaliban fresh. Ka san mu sashen biyu gare mu, akwai sabbin ɗalibai waɗanda ke shigowa, akwai kuma waɗanda sun riga sun shiga ɗin ana biyan su. To muna da fresh, muna da continue student. To da fresh da continue ɗin na 2021-2022 fresh da kuma 2022-2023, yawan su ya kai 37,802, wanda mai girma gwamna ya ba da zunzurutun kuɗi har naira miliyan 544,207,748. Approval na uku da mai girma gwamna ya sake bada shine ɗalibai waɗanda suke zangon karatu na 2022-2023 fresh kenan, da kuma 2023-2024 continue student kenan. Ɗaliban sun kai 50,438, wanda jimillar kuɗin da mai girma gwamna ya bada su ne miliyan 744,102,352. Idan ka kalli wannan figure, ta bambanta da figure biyu can na sama. Dalili kawai shi ne hukumar ba da tallafin karatu ta jihar Katsina ta yi tunanin cewa wannan rabe-raben na fresh da continue, wannan session ya shiga wancan session ɗin, ya kamata a rihe shi duka baki ɗaya. Shi yasa yaran da ke aji biyu yanzu mafi yawancinsu double alert muka ba su, saboda ya kasance mun Bridging gap ɗin ya kasance duk shekara session ɗaya ke akwai, sai dai a session ɗin mu raba shi fresh da kuma continue, amma ba wai ana 2024 2025 ba kuma a koma a kawo 2023 2024. Wanda bai fahimci system ɗin ba sai ma ya tunanin akwai wani abu ciki. To wannan effort ɗin da muka yi ya sa muka yi bridging gap ɗin. Yanzu session ɗaya muke da shi, a session ɗayan ne muke raba waɗannan fresh ne, waɗannan continue ne. To idan ka duba sanarwar da muka saki ta cewa mai girma gwamna ya bada approval na naira miliyan 372,051,176 da kwabo 2 ga ɗalibai waɗanda yawansu ya kai jimillar 24,452. Waɗannan 'yan zangon karatu ne na 2024-2025 waɗanda su continue student ne. A ciki, kamar da na bayani, already mun riga mun biya wasu, kamar mafi yawanci ɗaliban da ke diploma ko HND, kaga ai shekara 2 ne. To da aka biya su sau biyu, kaga mun sallame su, ba wani abu da za su yi claiming. Sai dai ɗaliban da ya kasance ƙila su an samu matsala ba samu wannan alert ɗin ba, saboda haka su ne aka haɗa da su cikin wannan dan a sallame su. To idan ka duba baki ɗaya jimilla yawan ɗaliban da aka biya daga lokacin da mai girma gwamna ya hau zuwa yau sun kai 174,461, wanda wannan figure kaɗai ta linka figure da shi Honorable Gali yake magana ta mutum 70,000. Abu na biyu, kwana-kwanan nan da yardar Allah za ka ji mai girma gwamna ya ƙara ba da approval na fresh student waɗanda muka tantance yawansu ya kai jimilla 12,609 daga makarantu 123 waɗanda ke faɗin jihar Katsina. Wasu ma ba cikin jihar suke ba, amma dai 'yan asalin jihar Katsina suna karatu a waɗannan makarantun. Saboda haka ina son in sanar da al'umma cewa in muka tara waɗannan kuɗin duk da na lissafo, za ka ga yawan su ya haura ma biliyan 2 da dubu ɗaruruwa. Abin da ya sa kawai na kawo wannan figure shine duk wanda ke bibiya media zai ga cewa duk sadda za mu yi bada ko mai girma gwamna ya bada approval, don mu kafa shaida wannan gwamnatin ce gwamnatin farko da ta fara tara duniya a zo a inaugurating ko flag off na duk wasu kuɗi da mai girma gwamna ya bada, domin mu taimaka wa mai girma gwamna wurin bayanin da ya na cewa gwamnatin shi haka take a buɗe. To shi yasa duk lokacin da ya bada approval, shekarar farko da ya bada approval, sai da muka tara mutane a nan scholarship board, muka zo aka yi flag off, aka gaya ma duniya. A daidai lokacin ma mai girma gwamna sai da ya wani namijin ƙoƙari, saboda a baya ba a taɓa yi ba wannan Katsina State Government Award of Academic Excellence ɗin, yara waɗanda suke da hazaƙa, jajirtattu, masu 4.5 and above, a waɗanda suke a 5 point rating scale, da kuma 3.5 ma waɗanda suke a 4 point rating scale, irin 'yan polytechnic, ya ba su kyaututtuka. Sannan kuma ya ɗauki kuɗi ya ba su daga aljihun shi ma na cewa ya yaba ma ƙoƙarinsu. A shekara ta biyu, idan ka tuna, mun tare ne a Umaru Musa Yar'adua University, wanda duniya live aka yi, kowa na kallo. Mai girma gwamna ya hiɗi kuɗin da ya bada, gashi ga su, kuma nan take aka ci gaba da badawa. Kaga kenan in Honorable Gali da duk mai irin ra'ayin shi za su yi ma wannan gwamnatin adalci, to in ba san gari ba sai su saurari daka, su je su bibiya, su bincika. Ba su zo wurinmu ba suka bincika, ko ba ka zo wurinmu ba, muna sakin figure, kowa na gani a duniya. Ƙarshe in ka duba, ɗalibai ne suka ta da kansu. Ina na bi comment ɗin da suka ga, sai suka ga ba a yi masu ma adalci ba, suka ce suka yi ta mai da martani da kansu. Mu ba sai mun ce komai ba, saboda kusan wannan za a iya kiran shi sharri da ƙage Da kuma rashin adalcin zance.
To, mai yawa dakta, a matsayin ku na masu ruwa da tsaki a fannin ba da tallafin karatu a jihar Katsina, ya kake ganin shi wannan tallafi da shi Sanata Yakubu Lado yake ba ɗaliban jihar Katsina?
Wani abu ne mai kyau wanda mu a mahangar gwamnati mun kalle na wani abu a zo a yaba. Muna son duk wani ɗan jihar Katsina ko ma ba ɗan jihar Katsina ba, idan yana da ikon zuwa ya tallafa ma 'yan jihar Katsina, wallahi tallahi muna maraba da shi. Gwamnatin mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ba gwamnati ba ce ta bakin ciki ko ta jin zahi ba, kuma unhealthy competition muke ba, muna yin healthy competition. Idan za ka zo ka kawo ci gaba ga 'yan jihar Katsina, ko kai wane ne, wallahi maraba ake da kai. Malam Dikko Umar Radda yana son irin waɗannan mutanen da za su zo su tallafa ma talakawan jihar Katsina. Don haka a mahangar gwamnati, tallafin da ake badawa wanda Sanata Yakubu Lado ke bada da kuma kowane ne, idan an zo an yi shi da manufa mai kyau, to wallahi muna ganin cewa wani abu ne mai kyau, wani abu ne na a zo a yaba, wanda har gayyato shi mai girma gwamna yana iya yi ya yaba mai gaban duniya, don bai da matsalar shi mai girma gwamna. Amma abin da ba mu so shine a riƙa yaɗa labarin ƙanzon kurege, abin da ba a yi ba a ce an yi, ko kuma a yi amfani da damai don a riƙa cin mutunci al'umma ko ita gwamnati. Tabbas abin a zo a yaba ne, ko muna maraba, ba shi ba ma, kowane ne zai zo ya ba da tallafi ga ɗaliban jihar Katsina, mu ya ma gayyato mu, mu shiga cikin lamarin, mu kuma ƙara hidin ƙoƙarin da gwamnati take yi da kuma shi kanshi wanda yake yi. In ka duba kwana-kwanan nan, shugaban ƙaramar hukumar Katsina ya zo ya tara mutane wanda ya ba yara 106 fully funded scholarship a Hassan Usman Katsina Polytechnic. Mai girma gwamna ya ji daɗin wannan abu, ya te ya yaba ma Malam Isa Migdad akan abin da ya yi. Amma a hakan ma sai da Honorable Gali ya soki mai girma gwamna a nan wurin. Mai girma gwamna nan wurin yaba mai ya kamata ka yi, ba kushe shi ya kamata ka yi ba. Ba taron shi ba ne, ya ji wani abu ne wanda zai amfani 'yan jihar Katsina, ya tashi ya je domin ya gwada cewa yana maraba da duk irin waɗannan abubuwan. In Sanata Yakubu Lado yau zai zo ya tara 'yan jihar Katsina ya ba su tallafi, ya gayyaci mai girma gwamna, wallahi mai girma gwamna zai je ya kuma ya bi shi Sanata Yakubu Ladon cewa abin da ya yi abu ne mai kyau. Don haka mu ba makauniya adawa muke ba. Abin da muke yi shine muna kallon wani alfanu abin zai haifas ga al'ummar jihar Katsina. Ba wai dan kana dan adawa ka zo za ka yi abu ba sai a yi blocking ɗinka. To idan aka yi blocking ɗinka, ai 'yan jihar Katsina ba su ƙaru da abin ba. Su zo su ƙaru mana, kowa ya kawo, ka taro nan mu taro nan wurin, a haɗa kashe mahaukacin kare, wanda ƙarshe al'ummar jihar Katsina ne za su amfana da abu.